Al-kadhibina, kuma dan Allah gane masu imanin ƙarya. Duk wanda ya sayi hatsi ya ɓoye dan al'umma su shiga bala'i, kai ka san imaninsa ba na gaskiya ba ne. Duk wanda ya siyo da arha, jin ya tashi a kasuwa, ba wanda ya siyo ba ne ya tashi, a'a, wanda yake siyarwa ya siyo shi da arha saboda ya kuntata wa al'ummar Annabi Muhammad, ya ƙara farashi. Kai ka san wannan imaninsa na ƙarya ne. To mu tun muna cikin uwayenmu Allah ya yi alƙawari sai ya jarrabe mu. Wannan alƙawari ne na Allah. Ina za ka samu wannan? A suratul Insani Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin.
Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Inna khalaqnal insana min nutfa. Allah ce lalle mun halicci mutum daga digon mani amshajin cakudadde na butalihi dan mu jarraba shi. Shi yasa kana durowa duniya, jarrabawan farko da zaka fara ɗiba sai a tsoma ka cikin ruwan zafi, jarrabawa ce. Akwai wanda ba sa sha ruwan zafi ba? Da ka fito ka saki jiki ga lala, sai a nemo wata sabuwar reza sai a labta ma a cibiya sai a yanke ka. Kana cikin wannan halin a dinga gasa hannu a wuta ana dadara maka a cibiyarka, jarrabawa ce. Faj'alnahu sami'an basira, muka sanya ka mai ji mai gani. Wani wurin gashin nan ciwon ciki ke kama shi har ya mutu. Shi yasa a suratul Mulk Allah ya ƙara maimaitawa, allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Allazi khalaqal mauta, Allah shi ya halicci mutuwa, wal hayata, Allah shi ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, cikin musuwaye za su kyautata aikin su. Ai wani ba zai yi kuɗi ba sai wani ya mutu, sai an raba gado, shi kuma zai shigo gari. Yanzu duk kuncin nan da ake ciki, to wani lokacin arzikin shi kenan. To da mutuwa da rayuwa, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Allah ya jarraba mu